Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Zuwa ga ɗan uwana matashi, ka kiyaye abubuwa 11 zan lissafa su. Kuma wallahi su ma ina faɗan su dan in taimake ka ne a rayuwa. Su ma idan na faɗe su, ka kafa foto na ka zage ni. Kuma kar ka ɗauka in ka zagen za a yi ma wani abu, kama ɗauka in ka zagen ka zage banza, ba abin da za a maka wallahi. Ka zage ni, zan gaya maka abubuwa guda 11, idan ka riƙe su za su taimake ka. Su ma idan na faɗa, ka kafa, ka yi abin da duk za ka yi, ka yi TikTok ka zage ni, kai kama sa hoto na wallahi ka zagen, ba abin da za a maka dan ka zage, ba wanda zai kama ka. Kuma ka ɗauka ka zagi banza, wanda ba zai iya ma komai ba, kuma ba zai isa ya komai ba, ko ba abin da zai, amma mahaliccinka zai ma komai. Wani mai nasiha daga cikin magabata ya ce, alash shabab, ya ce akan kowane saurayi matashi an yi arifa dinahu, dole ka san addininka, mai addininka ya koya ma, saboda wallahi da addini ake gamuwa da Allah, ba wannan hauma haumar ba. Da za ka fito a kashe ka, sai ka gaya ma Allah dalilin da yasa ka fito, kuma sai ka gaya masa mai yasa aka kashe ka, kuma sai ka faɗi akan me ka mutu. Sannan Allah kuma zai kalli abin da zai maka hisabi akai. Idan mutuwarka ta Allah ce, ko ta manzan Allah, ko don kare haƙƙin manzan Allah, ko don kare haƙƙin addininka, ko don wani abu ka zo ka yi, to Allah zai kalle ka kuma zai tambaye ka kuma zai ma shari'a. An ya'rifa dinahu fi sulukihi wa harakatihi. Dole ka san tsare-tsaren rayuwar da kake ciki, kuma dole ka san duk wata harka da kake yi menene makomarta in Allah ya tambaye ka. Akan addininsa da ya turo ka zai ya turo maka zai tambaye ka. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halitta ka ba sai dan ka bauta mu. Wannan addinin Allah zai tambaye ka akan sa. Sulukika, tsare-tsarenka da kake yi a cikin rayuwa, sata kake kaci, ko danna haƙƙin mutane kake yi, ko kai ɓarawo ne, shaye-shaye kake yi, me kake yi a cikin rayuwa, suluk da ka bi cikin rayuwa, ko suturar da kake fita da sifofinka, duka sai Allah ya tambaye ka. Wa harakatihi, harkar da kake yi na zuwa garuruwa, ka je can ka dawo, ka je wancan majalisin, ka je can ka kulla, ka yi wane ne, duka ka san waɗannan abubuwa sai Allah ya tambaye ka kai matashi. Saboda haka ba rayuwar hauma hauma aka zo yi ba, kawai za ka yi ihu ka daka tsalle ka zagi uban kowa kuma ka kwana lafiya, kuma ka ce za ka shiga lahira lafiya. Wanda kuma duk inda daɗewar da kai a duniya sai ka mutu, kuma dole ka gamu da Allah, dole ne wallahi. Idan wani ke sa ka ka yi abubuwan da ba su kenan ba, da kai da shi duk za ku gurfana ga Allah, ba ka da mafita. Abu na biyu, ala shabab, wato yana kan kowane matashi an ya arifa ummatahu, ya san al'ummarsa. Me za ka yi ma al'ummarka ka amfane ta? Yanzu da Allah irin waɗannan matasa da suke zagin malamai, suke zagin sarki, suke zagin 'yan siyasar ma kansu, suke zagin shugaban ƙasa, suke son su kunna ma kansu wuta, ko me suka jawo ma al'ummarsu? Me suka yi ma al'ummarsu? Malaman da aka zaga ɗin nan ba wanda bai san abin da suka yi ma al'ummarsu ba, kowa ya san irin abin da suka yi ma al'umma, kuma suna kan yi. Jama'a, ko ba su yi ba? Sun yi. To ya kamata kai matashi ka san me kai ma al'ummarka, domin hiya khairu ummatin ma dama mutamassika bidiniha, ita ce al'ummar da tafi kowace alheri matuƙar tana riko da addininta, saboda Qur'ani ya kira ta da kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kai matashi ko matasan Najeriya, me kuka yi ma al'ummar ku, musamman matasan arewacin Najeriya? Ku tambayi kanku da kanku. Wajibi ne akan ku kusan abin da za ku yi ma al'umma, domin iyayenku da suka haife ku watakila sun muku abin da za su yi.
Ba su yi ba? Malamanku kuma sun yi muku abin da za ku yi. Ku mai kuka yi ma al'umma? Matasa, mai kuka jawo ma al'umma? Akwai wanda ya ilimi don ya taimaki anguwarsu? Akwai wanda yake sana'a don ya ciyar da wani a anguwarsu? Akwai wanda yake aiki saboda ya taimaki ƙasarsa ko garinsu ko jiharsa? Akwai wanda yake yin wani abu don ya ga ya tallafi uwarshi, ya tallafa ma babansa, ya tallafa ma 'yan uwansa, ƙannensa ko yayunsa? Ko hauma hauma yake yi har yanzu yana satar ma abincin da uwarsa za ta karya da shi? Domin akwai matasa da yawa wanda da ɗan waken da aka ajiye wa mamansa zai ci, zai dawo daga wajen kusan 11 rana yana filin bol yana wasan banza, kuma zai zo ya ɗauke ɗan waken ya cinye, kuma uwarsa bata ci ba. To uwarsa ma bai masa, bata yi masa, bai mata wani abu ba. Mai kai ma al'ummarka? Ala shabab, yana kan matasa an yi arifa ummatahum, su san al'ummarsu tukunna, me suke son su yi ma al'ummarsu, da me za a tuna su, me tarihi zai bari a kansu. Tarihi shine kawai ya bari ka taɓa yi ma 'yar wani ciki an kai ka kotu, ka taɓa satar kayan wani an kama ka, an same ku a mashaya an fantsama ku kun gudu, an same ka ka farke cikin wani dan kana kalaran siyasa, an same ka kawai kana satar kayan mutane. Wannan shine abin da al'ummar ka, shine abin da tarihi zai tuna da kai. Ina ilimi wadda kai dan ka taimaki al'umma? Ina sana'ar da kake dan wani ya ci abinci a ƙarƙashin ka? Ina abin da kake yi dan ka taimaki wasu? Ina matasan? Ala shabab, yana kan matasa an yi arifa ummatahum, su san waye al'ummar su, kuma me suka yi ma al'umma, me suka ajiye ma al'umma. Domin tarihi dole zai rubuta abin da suka yi ma al'umma din. Me kai yanzu? Tarihinka an san ka da shaye-shaye, ka taɓa kashe wani, ka yi ma wata fyaɗe, ka yi ma wani ciki, ka taɓa zagin wasu manya a ƙasa, ka yi cin mutunci. Wannan shine tarihinka. Me ka gabatar ma al'ummarka? Wataƙila ma kana ɗaya daga cikin waɗanda suka sabbaba ma wannan al'umma wahala saboda zunuban da kake aikatawa. Ko kana luwaɗi, ko kana maɗigo, ko kana shan giya, ko kana shan ƙwaya, ko wani abu mai kama da haka. Baka yi ma al'ummarka abin kirki ba. Na uku, ala shabab, yana kan matasa su sani an takuna himmatuhum ba'da islahi nafsihim islahul akharin. Matasa su sani, su san cewa himmarsu bayan gyara kansu, to shine dole su gyara wasu na daban. To me kai don gyara kanka? Abin da yake gyara ka tukunne ya gyara maka rayuwa shine addini. Kana yin sa, ka kuma san addinin, ka sauke littafin qawaidi, izu nawa kake da shi na hadda? Me ka sani a tarihin manzo? Me ka sani a tarihin waɗanda suke magabata? Me ka sani a rukunan imani? Me ka sani akan sallolinka? Me ka sani kan azumi? Waɗannan su ne za su gyara maka zuciya, su gyara maka rayuwa. Me kake yi matashi? Sannan kuma ka zo kai aiki akan kyautata ma wasu. Wannan ma baka yi ba, baka iya kyautata ma kanka ba, baka san addinin, baka san abin da zai gyara ma zuciya ba. Domin daga cikin abin da kake yi shine kana sata, kana shaye-shaye, baka yin addinin. Wasu daga cikinsu duk abin da suka yi ma kansu kenan a rayuwa, illa 'yan kaɗan daga cikin matasa na gari. Ana samun su ɗaiɗaiku, su ma ba su da farin jini, ba su da kwarjini a cikin zukatan waɗancan. Hasali ma in an gansu ana musu kallon su antisocial ne, mutane ne waɗanda suke gidadawa, ba su waye ba, domin sun kyautata kansu kuma suna ƙoƙarin kyautata wasu. Aka samu wasu daga cikin matasa suna da sana'o'i, suna da yara, amma idan ba a yi sa'a ba kashi 50 cikinsu ba su da aikin yi, kuma ba su nema ba. Wannan ka sani, himmar ka ta zamanto kyautata ma kanka, koyi addini, koyi ilimi, koyi sana'a, girmama waɗanda suka fi ka, ɗauki zikiri kai ta yi, karanta alƙur'ani, sa ma zuciyarka nutsuwa domin ta yi kyawu. To sai a same ka cikin tsarin gyara wasu kai ma.
Amma in an ka same ka kai ne jagoran masu sata a unguwa, jagoran masu kama kajin mutane, masu satar wayoyin mutane su sayar arhar banza su sayi wiwi su sha, wannan ba ka da abin da ka gabatar. Himmar ka himmar banza ce, kuma himma ce da take cutar da al'umma. Matasa, kuma da hankali, kuma da hankali. Abu na huɗu, ala shabab an ya'rifa ma liwaɗanihi wa wilatu amrihi. Dole akan matasa su san ƙasarsu, me za su yi su gina ƙasa, me za su yi su yanka su yi, wato su gina garinsu, su gina anguwarsu, su gina ƙasa. Da me ake gina ƙasa? Ana gina ƙasa da ilimi, ana gina ƙasa da sana'a, ana gina ƙasa da noma, ana gina ƙasa da neman na kai, ana gina ƙasa da yi mata addu'o'i da gyara ta. Me kake yi wajen girmama ko gyara ƙasarka? Ba kama da kishin ƙasar, ballantana ka taimake ta. Duk burinka shine watakila idan aiki kake kai sata, haɗa ha'inci da kai ayi abin da za a yi. Watakila kuma in ba aiki kake ba, buƙatar ka shine ka saci kayan mutane. Baka san ƙasar ka ba, baka san abin da zaka bayar ma gudumawa ma ƙasar ka ba, ko ƙasar ka mummunar addu'a kake mata. Baka faɗan alheri a kanta, baka faɗan alheri akan shugabanninta, baka faɗan alheri akan mutanen da suke rayuwa a cikin ƙasar. Yanzu ina ga alheri ga mutumin da yaro ne fa muka sa shi muka ce ya shiga keke NAPEP, tunda yanzu ana tabbatun zanga-zangan da Allah ya dan jiyo mana abin da ake faɗi. Tunda ni da wuya yanzu mai keke NAPEP ya ɗauke ni, kuma da wuya ya magana a gabana. Wallahi da ya zo mun da wani labari, abin ya ban mamaki. Yace suna tafiya, mai keke NAPEP din yana tukawa, sai ya nuna wani babban shago ana tafiya. Yace wallahi an fito zanga-zanga za mu cinna masa wuta. Wannan fa shine abin da suke da shi. Kaga kenan arzikin da wani ya nema ma yanzu so yake lalata shi. To me ba mu kasarsa gudumawa? Akwai kuma wanda ya ce shi roƙon Allah yake kada a yi, amma in har Allah ya sa da ƙaddarawar Ubangiji aka fito zanga-zangar, to shi wallahi ɓarawo zai zama. Dan haka yana ƙoƙarin cewa kar a yi dan kada ya zama ɓarawo, don ya san ya zama ɓarawo ya ɗauka ma kansa mummunan al'amari. To ire-iren waɗannan matasan suna da yawa. Kana ganin me suka gabatar makasarsu? To yanzu ka dan burinka kenan, wadda shi yasa shi wancan comrade din ma ya ce dama idan an fito akwai rasar da rayuka, ya ce kuma akwai lalatar da dukiya, kuma duk a arewa ake son ayi wannan abu. Kuma 'yan arewan suka fito suka yi ta zagin malamansu da suka yi wannan maganar. Haka ne? Me suka tanada ma ƙasarsu? Shine waɗanda suke da ɗan kasuwancin ana dako ana samu, watakila suna fitar da zakka ma ana baka ko wani abu bai kama da haka. To su ma yanzu so kake ka kokkona shagunan su duka. Me kai ma ƙasarka? Don ya bada misali yace yadda kaga Sudan haka ake son a dawo. Duk ya faɗa. Yanzu Sudan ina zaman lafiya? Ko Makka zaka tafi sai an zagaye ƙasar, saboda ba abin ta kan ƙasar su, saboda rikicin tsiya. Hatta sararin sama bala'in su ya hau ya je sararin samaniya. To me kenan? To ku matasa me kuka gabatar? Ala shabab an ya'rifa ma liwatanihi. Ya kamata ya san me a ƙasarsa, wace gudunmawa ya ba ma ƙasarsa. Wilatu amrihi, waɗanda suke jibintan al'amarinsa mai ya musu. Irin wancan tunanin da shine kake tunanin wani ya tara dukiya zaka ƙona, kai baka nema ba, kuma shine ka taimaki ƙasarka. Wato hatta wanda yake cikin ɗan hutun da yake ciki, buƙatar ka shine ka jawo masa wahala. In ka ƙone shagon ka, ai shi ma ya tsaya. Wannan shine tunaninka kana matashi? Da haka za ku gina ƙasar? Da haka kuke tsammanin ire-iren waɗannan mutanen da suka hana ku wannan abun in sun mutu, da haka za ku rayu a cikin ƙasar? Ko kashe junanku za ku yi ta yi? Wallahi a shiga hankali matasa, a yi tunani. Waɗannan malaman da kake kallon su, tunaninsu ya fi ƙarfin naka.
Abin da suke hango maka yafi ƙarfin abin da kake hanga ma kanka. Kuma yadda suke son ka ji daɗi ba duniya ba har lahira haka suke son ka ji daɗi. Amma su kake fitowa saboda ba ka da tarbiyya, kana zage-zage, kana faɗan abubuwan da ba su kenan ba. To za ka gane kuskurenka idan mai afkuwa ta afku. Allah ya sauke. Abu na biyar, alashab an yakuna da'imal irtibati billah. Yana kan matasa kullum ka kasance ko da yaushe kana ɗaure da Ubangijinka. Ya kamata kafin ka biye ma wani ka biye ma Allah. Ya kamata kafin ka biye ma wani ka biye wa manzon Allah. Ya kamata kafin ka biye ma wani ka biye ma bayin Allah, sahabbai nagartattu da tabi'ai, irin rayuwar da suka yi. Wannan shine zai baka mutunci. Amma dan ka bi rayuwar wani wanda yake shi ma bai san kansa ba kuma bai san ina ya fuskanta ba, to ka haɗa kanka da aiki. A lokacin da zaka so neman taimakon Allah ba zai taimake ka ba. A lokacin da zaka nemi taimakon manzon Allah ba za ka samu ba. A lokacin da zaka nemi taimakon sahabbai ba za ka samu ba. A lokacin da zaka nemi taimakon waɗanda duk kake son taimakon su ba za ka samu ba, saboda lokaci ya ƙure ma. Na haka ya kai matashi, ka yi ƙoƙarin ka haɗa kanka da Allah tukunna. Mai Allah ya ce ka yi, kuma idan ka yi ya tambaye ka wace hujja za ka bayar. Domin ɗaya bayan ɗaya manzon Allah ya ce ba za ka gushe ba sai Allah ya tambaye ka akan ƙafafuwa, akan abubuwa guda huɗu ranar tashin alkiyama. Abu na farko da za a tambaye ka, samartakarka. Na farko, don tafi komai hatsari. Galibi idan ka iso shekara 18 ka balaga ko 15, a lokacin duk tunanin bin Allah bai cika zuwa maka ba, ka fi tunanin saban Allah. Ina za ka ga inda ake foda sigari sai kai jonin. Wani kulob ne aka fi shaƙiyai waɗanda suke zagin kowa suke rasa kunya, a lokacin su ka fi damuwa kai jonin da su. A lokacin limamin anguwar kuma baka damuwa da shi, masallacin anguwar kuma baka san ya yake ba a lokacin, makaranta da ake karatu a lokacin duk baka san da ita ba, tunaninka duk ba a nan yake ba. Ta ina ake rawa, kuma idan ta ina ake cashewa, ta ina ake rashar kunya, ya ake a koyi shan ƙwaya da shan taba da shaye-shaye, wataƙila su ne damuwarka a lokacin. To wannan gabar sai Allah ya tambaye ka ɗaya bayan ɗaya, kai matashi. Wallahi sai Allah ya tambaye ka. La tazalu qadama Ibnu Adam, digadiganka ba za su gushe ba sai an tambaye ka wannan. Idan sata kake za a tambaye ka ta aka samu kuɗin. Idan ka samo kuɗin sata ka sha ƙwaya sai an tambaye ka ina ka kashe su. Dole ka ce a mashaya, dole ka ce a wajen zinace zinace ka kashe kuɗin, dole ka yi bayani, saboda a gaban malikul haq kake, shine Allah mamallakin gaskiya. Dan haka dole ka san me kake ciki. Da'imun al-irtibatu billah, matashi ka zamanto ka kulla kanka da Allah. Shi yasa Imam Tabari yake ba da misali kullum a lokacin da jirgin ruwa ya yi tangal-tangal a cikin kogi aka kasa hayewa, kuma ya tsufa a lokacin. Imam Al-Qurtubi mujalladin tafsirin sa ma ya kai 25, wanda ya ma Alqur'ani hidima, ya ma Alqur'ani, kwakwalwarsa akan Alqur'ani da hidimarsa ta kare. Matasa suna cikin jirgin, ko da aka yi kusa da bakin gaba ya tsalle kawai ya fita, sai gashi akan tudu. Iska ta sake jan matasa suka koma cikin ruwa. Wasu su da suka samu suka tsira suka fito, ba su halaka ba, ba su mutu ba. Sai suke tambayansa, ya aka yi tsoho da kai mai shekaru amma ka yi tsalle irin wannan tsallan wanda mu matasa muka kasa yi? Ya ce kaga wannan kafar ba a taɓa takawa an saba ma Allah da ita ba, shi yasa dole yanzu za ta yi aikin cetar da mu, saboda mun tsaya akan ta, Allah kawai muke bauta ma. Ina matashi, ina matasan suke? Da yanzu ka tsare a gidan sinima, ka tsare a gidan shaye-shaye, ka kare a gidan su yar gagara, ka kare dare mutane suna bacci kana fasa gidajen mutane kana shiga. Wannan fa akan ta ka kare rayuwar kana matashi. Kuma duk wannan kuɗin da ka samu, ka ɗauki kayan mutum ya kai miliyan 1 ko wayar 500,000 ko wani mai kama da haka, ka sayar da ita 20,000. Kuma abin takaici, ka ci abinci ba za ka ci ba, sai ka sayi wiwi da ƙwaya. Wannan shine za ka zama abin kirki? So ba ka da ƙuduri, ba ka ɗauru da Ubangijinka ba. Don haka Ubangiji ya kuma sake ka. Idan ku Allah ya sake ka, na tabbata ramin da za ka faɗa ba za ka fito ba.
Saboda haka ku yi hankali, matasa, ku yi hankali. Abu na shida, ala shab, yana kan matashi an ya'lama qudwatahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka san waye jagoranka kuma da wa kake koyi. Matashi, za ka yi koyi da ɓarawon ɗan siyasa? Za ka yi koyi da maci amanar ɗan siyasa? Shi kake biye ma ya ta ziga ka kana cewa sai ka yi, shi kuma ya hau kujera ya ta cin dukiyarku, yana Abuja ya ƙi ya dawo garinku, ko kuma kuna tare da shi an ba shi tallafi ya ƙi ya baku. Da wannan za ka yi koyi ko da Annabi sallallahu alaihi wasallama? Waye ubangidanka wajen koyi? Ina baka shawara ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi kuma tun bai yi aure ba, tun bai yi auren farko ba yake kasuwanci. Alhamdulillah Annabi ya yi kiwo, alhamdulillah na yi kiwo, alhamdulillah Annabi ya yi kasuwanci, ina kasuwanci. Alhamdulillah Annabi ya karantar kuma ina karantarwa, ya yi kira kuma na yi kira. Saura kuma tsaya takarar gwamna an gatsiyarka. Ah, to me a ciki? Me a ciki? Karatu ne na yi ko me ne a ciki? A to me za ka gwada mu? To amma ina baka shawara matashi, lalle ka kwakwafi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma waɗannan maciya amana da suke cin amana, mutum ya zo ya kafa maka fosta, ya ma ƙarya, ya yaudare ka, ya saka ka cikin wahala, a bashi tallafi ya baka, ya ce ba zai bayar ba, ya ce maka ma ba zai bayar ba, an bashi kuma shine kake biye masa wai sai kai. Ka je gidan rediyo kai ta ƙaryar banza akan 1000 ko 2000. Na ga wani ya kuza ƙarya, na san shi komai da tarihinsa na sani, har taimako na masa. Na ce masa yanzu da Allah da gaske abin da kake faɗa din ne? Ce wallahi malam tsammani muke yi za a yi mana, amma dai har yanzu ba a yi ba. Na ce to me yasa ba za ka koma gun Allah ba? Ko Allah ya kasa ne a wajen ku sai wannan ne zai iya muku? Na ce wannan ba zai muku ba wallahi. Ka je kai ta surutun banza wallahi, kuma ta kuma za ta haɗa ku kai da shi, ka ga yadda za a ƙare. Da gaske muke gaya maka wallahi, ka dawo wajen manzon Allah tun da wuri. Matasa ku dawo gun Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya zamanto kuduwar ku, shine abun koyin ku. Sahabbansa da suka tafi su zaman su ne abun koyin. Matasa nawa cikin sahabbai irin su Abdurrahman bin Auf, an yi hijira ma, an yi hijira ma, an koma Madina, sun bar kayansu a Madina da shagunansu da komai. Wani ya ce masa ga mata zan baka, ga kuma jari zan abun nan ɗin kai ce a ka nuna mun yadda ake nema. Kuma ko yanzu ma ai Bahaushe yana da wani karin magana, da a baka kifi gara a koya maka kama shi ko? Saboda kai za ka kama nan gaba da kanka. Amma kana zaune kana cewa sai yayi, shekarunsa sun yi kusa su kare bai yi ba. To ina za ku je? Ya kassara ka kuma yana kassara ka, kuma har yanzu kana cewa sai yayi. Kai sai ya sa wuka ya yanka ka ne zaka faɗa ka? Idan baka gane ba yunwa za ta koya ma hankali. Yanzu sun saka ka a layi, komai sun mai da shi tsada, kuma sun riƙe tallafin sun ce ba za su bayar ba. Ka ci tafasar ita ma ganyenta ya ƙare yanzu. Yanzu an fara shan ruwan ɗan wake. Ina za a je? Haba jama'a. Sannan waɗannan mutanen su zo su gaya muku suna da imani. Wani imani? Ga wata mata an ce ta tsare kuliya, bata batta ta ci abinci ba, bata kawo mata ba, ta mutu tana bautar Allah kuma tana sallah tana komai. Annabi ya ce hiya finnar, tana wuta. Wani an bashi abincin ku an ce ya taimaka ya raba muku, ya ce ba zai raba ba. To shi in akwai gaba da finnari ai zai je gaba da finnar. Ba yadda za ka yi, dole mu faɗa mu ba yadda muka iya. A'a, ba na son ziga malam. Yawa, amma gaskiya dole a faɗe ta. Ku fitar da kayan da aka baku ku raba wa mutane, kuma ku yi adalci. Akwai talakawa. Ni kar ka bani, wallahi kar ka ban. Amma ko a nan tashar gona ka zo ka tsaya, kai ka san masu karɓan shinkafa suna nan.
Kai za ka zo kana wani zagaye zagaye wai a cika maka fom, wani fom za a cika ma bayan ga fom ɗin ya riga ya cika? Jama'a, ko fom ɗin bai cika ba, duk ga su nan. Yanzu ko nan a masallacin nan ka zo ka tsaya, ko wanda ba su da abinci suna nan da yawa. Shi kenan za ka zo kana wani zagaye zagaye, ka fito da shi kawai ka ba wa mutane. In ko ba haka ba, wallahi zai zama kaya akan ka ranar tashin alkiyama. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm alqiyama. Annabi ya ce duk wanda ya gulul, ya ɗebi kayanmu daga baitul mal, ya ƙi bayar, ya yi ha'inci, ya riƙe baitul mal, ya ƙi ba mu da haƙƙinmu da komai, Allah ya ce ya'ti bima ghalla, wallahi zai zo da abin da ya gulul. Kuma hadisi ya bayyana wanda ya riƙe saniya zai zo da saniya, wanda kuma ya riƙe masara zai zo da ita, ko shinkafa ko taliya, wallahi sai ka zo har jarkar mai sai mun ganka da ita a lahira. In kuma kana jin tsoron Allah, ka fito ka ba wa mutane. In kuma baka jin tsoron Allah, ka je ka riƙe, wallahi sai mun ganka da jarkar mai a lahira, saboda sai ka kawo mana kayan mu. Wallahi dole a gaya ma gaskiya, ko kana so ko baka so. Wannan ita ce gaskiya. Shabab, ku dawo ku dogara da Annabi, ku dawo ku yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku dogara da Allah. Ala shab, yana kan matasa an yi alama qudwatahum, su san waye abun koyin su, shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu na bakwai, ala shab an yuhafiza ala rujulatihi. Yana kan matasa, kowane matashi ya kiyaye mutuntakarsa, ya kiyaye shi namiji ne. Kada ka zamanto kamar wanda kawai kullum wai sai dai a baka. Rujula, ka zama namiji, kai ka bayar. Ko kamar yadda jiya aka yi ta ba da labari a wajen workshop ɗin nan da muka je, wani bawan Allah wai ya fita ya ga wata tsuntsuwa ba ta iya tashi, makauniya ce tsuntsuwar, kuma kurma ce, kuma sai ya ganta a sahara, ya tsaya yana kallanta. Shikenan, ba ta ji, in kai ihu ba za ta tashi ba, idan kai yo kanta ba za ta tashi ba, saboda ba ta gani. Sannan fuka-fukinta guda ɗaya ne, ba dama ta iya tashi. Sai kawai ya ga wata tsuntsuwa kuma ta zo ta sake mata abinci ta ci. Sai shi wannan mutumin sai ya koma wajen malamin, sai ya ce a shi yanzu ya koyi darasin tawakkuli ga Allah. Ga tsuntsuwa kurma, ga fuka-fukin da ɗaya, ga shi ba ta gani, kuma ga wani ya kawo mata abinci, saboda haka zai zauna. Sai malamin sai ya ce masa, ko kaɗan, mai yasa kai baka zama tsuntsu mai kawowan ba, sai ka zauna baka za a yi? Yace ai ba tawakkuli ba ne wannan. To kowane matashi, ina gaya muku, duk matasa, wallahi an yuhafiza ala rujulatihi, kowa ya kiyaye mazantakarsa, shi namiji ne, kada ya tsaya sai an bashi. Ku nemi sana'a, ku nemi ilimi, ku tashi, ku tashi, ku shiga, ku buga ko ina, ku sama ma kanku mutunci. Amma waɗannan, wallahi idan kuka biye musu waɗannan 'yan siyasan, sai kun yi mutuwar tsaye. Za ka yi shekara 40 baka da mata kuma ba za ka samu ba. Za ka yi shekara 40 kuma baka da kofegi, baka da taku, baka da ɗaki, sai dai ka ƙare akan sai ka yi. Fita ka nema. Wa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha. Babu wani mutum face arzikinsa akan Allah yake. Saboda haka matasa, ku fita ku fanjama, muna gaya muku gaskiya, ku fita ku nema. Abu na takwas shine ala shab an yasbira ala mushaqqatil amal li hayatihi. Wajibi ne akan matasa su yi haƙuri akan duk wahalar da za su fuskanta wajen nema ma kansu mutunci idan sun fita aiki. Idan ka fita noma sai ka daure, in makaranta aka saka sai ka daure, idan koyon aiki aka kai ka wajen wani sana'a kake koya sai ka daure. Wajibi ne ka yi haƙuri akan tsananin da za ka samu da wahalhalu da za ka fuskanta wajen nema. In ka shiga jami'a sai ka yi haƙuri da haƙurin laccara, sai ka yi haƙuri da assignment, sai ka yi biyayya. Idan gona aka je da kai sai ka yi haƙuri ka yi noman. Idan makanikanci kake koya sai ka yi haƙuri da mai gidanka ka bi shi. Idan a shago kake sai ka yi haƙuri, ba za ka taya masa kayansa ba, ba za ka taɓa masa ba. Duk abin da zai maka faɗa na faɗa sai ka yi haƙuri. Duk wani matashi da ba zai iya haƙuri ba, ba zai cimma nasara ba. Ina baka shawara, duk inda ka samu kanka sai ka yi haƙuri. Ko wannan karatun da kaga muna yi, lokacin da muke neman sa, na rantse da Allah mun kwanta a jikinmu ana cire tsutsa.
Wallahi billahi, tsutsa mai cin jikin ɗan adam ta cije mu, mun yi haƙuri, mun kwana babu shimfiɗa, mun kwana akan bagaji, wanda wani yanzu in nace masa meye bagaji ma bai sani ba. Da yawa ba su sani ba. Yanzu kawai kaga malam da kwaro yana limanci a FMC, shikenan sai ka ɗauka daɗi yake ji. Ba wani daɗin da nake ji. Ko kuma ka ganni da mota ina tafiya, shikenan sai ka ɗauka wai ba haka na taso ba wallahi. Na yi tallan karmami, na yi duk abin da ka sani, ba abin da ban yi ba, su ɗinkin hula, su kaftani, su wa duk. Ba wanda ya biya mun kuɗin makaranta. In akwai shi a garin nan yayi magana. Kai magana. Saboda haka dole ka ɗauki nauyi. Muna jami'a da wasu yara suna ta abin nan, zan zo ganin abin nan gida, sai kowa ya bani zungureriyar leta a kai gidan baba. Sai ce, me kuke nema ne kan da letocin nan? Wai babansu ya ba su kuɗi. Su ba sani ba, ni babana baya ban kuɗin. Ba kuɗin da ake ba. Mun zauna da wasu mun ta ba su shawarwari, ko ka koyi ɗinki ko wani abu mai kama da haka. Ba abin da ba za, duk abin da ka sani in dai halal ne kai, kuma kai haƙuri wajen koya, mutuncinka yana zuwa nan gaba. Amma idan ka zauna ba kai ba, ka ƙi yin haƙuri, to za ka ga rashin haƙuri, kuma za ka ga ƙasƙanci da wulaƙanci. Na tara, ala shabab, yana kan matasa an yalzimu nafsahum bil jalal bil halal fil hayat. Yana kan kowane matashi, duk abin da ka sani, kar ka yadda ka ci haram, don in ka je wajen Allah ba zai karɓe ka ba. Kar ka yadda ka saka haram, idan ka roƙi Allah ba zai amsa ba. Kar ka yadda ka yi ta'ammuli da haram, ka yi ta'ammuli da halal. Komin munin halal, komin rashin daɗin halal, ko da kana ci kana ɗaure fuska, amma halal ne ka ci, Allah zai nuna maka tasirin halal ɗin da ka ci, kuma zai nuna maka tasirin halal ɗin da ka saka, kuma zai nuna maka tasirin halal ɗin da kake nema. Wannan da shi ake gina rayuwa. Haram rusa ka za ta na aka ka nisance ta. Abu na 10, ala shabab an yakunu hadirina min afkaril haddama. Yana kan matasa, wajibi ne su ji tsoron tunanin da zai rusa su. Tunanin da zai rusa su shine kai tunani zaka afka gidan wani kai sata, rusa ka zai wannan tunanin. Kai tunanin ya kamata ka yi ma 'yar mutane ciki ko kai zina da ita, rusa ka zai, kunyata ka zai. Shedan ko ya sa maka riga, idan ya je cikin mutane zai ma tsirara. Ko ya sa maka riga, sai ya zo cikin mutane sai ya kwabe maka rigar, sai a ganka tsirara. Saboda haka wallahi matasa, ku shiga hankalinku. Wannan musamman muke muku nasiha ce muke muku saboda ku sani. Abu na 11 shine na ƙarshe, ala shabab an yaktadiya bi hayati sahaba. Ku ɗauki rayuwar sahabbai. Idan Sayyidina Umar zai bar zama da manzon Allah, manzon Allah kuma zai ba da ilimi, ya tafi kasuwa ya nemo wani abu, sannan ya ce wa makwabcinsa, yau ka je majalisin annabi ka zauna, abinda duk annabi ya koyar ka riƙe mana, ni kuma abinda na samo za mu raba, sai kai ma ka ci ni ma in ci, sannan gobe ni kuma sai in je majalisar, jibi kai ka je. Da haka suke. Saboda ka time ɗinka ka sani, in kana da lokacin lacca ya kamata kuma ka zama kana da lokacin da za ka yi wata sana'a. Idan kana da lokacin zuwa makaranta, ya kamata ka san akwai lokacin da za ka koyi wata sana'ar. Ka yi koyi da rayuwar sahabbai, haka suka rayu.